Na farko yana tambayan wurin sujada a karatun Alƙur'ani ga wanda yake ba cikin sallah yake ba, zai iya yin sujada ba lokacin yin nafila ba?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Makarancin Ƙur'ani in ya bi wato sujada, lalle zai yi sujada in yana da alwala. To idan ba shi da alwala, kaga yana iya karanta Alƙur'ani amma baya sujada. To idan kuma ya zo sujada ba lokacin sujada ba, in sujada na shukur na godiya zai iya yin ta, amma na karatun Ƙur'ani ba za mai kamata ya yi ba lokacin da ana cikin karhanci, lokacin kar ya zama ya daidaita da waɗannan kafirai masu sujada ga rana da sauransu.
Tambaya na biyu yana cewa nawa nisabin zakka yake a yau da kuma ya ake kaddara shi a kowace ƙasa?
To ai abun yana da ɗan rikitarwa, sai dai tunda saboda kullum yana canzawa. A wannan shekara 2020 ko? To a taƙaice dai yadda aka bayyana mini. Ni da na san dinarin ya kai abin nan 20, zakka ta waje ba. Kuma kowane shekara ana fidda zakka. Amma zamanin mu yanzu saboda zinari ɗin in shi ne abin aunawa, to dinari 20 ɗin imanin miliyan 1 da 857 ko? 1,857,637. Shi ne imanin shi ko? To dai jama'ar musulmi, ga shi ne dai bayani akan wannan matsala. Domin matsalar dama ana iya tambayar bankuna, ana iya tambayar aikin gram ɗin nan. To wannan kuma ina zato kaga wasu ƙasashe ma yana canza. Amma dai a Najeriya dai wannan ne. To shi kenan, Allah ya taimaka. Bismillah.
Wannan tambayar hukuncin wanda ya sallah rigan shi da jini ko ɗiwa wanda jikinsa ya yi ciwo haka, sai rigan ya ɓaci da jini ko ɗiwa, zai iya sake sallah ne bayan ya gane haka?
In lokaci ya fita ba ya mai da sallah. In lokaci bai fita ba zai yi ta fil waqti. Zai mai da sallah. In ya yi sallah sai iske yana da habas a cikin rigansa. Wato habas, abin nufi najasa wadda daga waje ta zo ta same shi, ko jini ko kuma dai abin da dai duk yana abin da yana fita daga zatin mutum, ko bawali ko kuma abin nan bayan gida, duk dai abin da ya taɓa riga. Mutumin nan ya yi sallah mutalabbisi da najasa. To da najasa sai bai sani ba kuma bai yi ganganci ba, daga baya ne ya yi iktishafin cewa rigan da ya yi sallah da shi ɗin nan ba tahiri ba ne. To a mai hukuncin shi? Zai sake yin sallah in lokaci bai wuce ba. In kuma ba a ganar masa ba sai can bayan awa 2 ko 3, awa 1 bayan sallah ta tafi, to nan babu biya a kansa, Allah zai gafarta masa. Kuma sallar kuma an Allah ya karɓa.
Wannan na cewa duk da dalilai da suka zo a cikin sunna na tasbihi da addu'a bayan sallah, wasu sun dage akan musanta irin wannan da kuma jayayya.
Ba su da rabo ne, ai babu wani jawabi ma a kansa da yawa. Mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da yana karantawa lokacin da ya tashi sallah da abin da yana karanta lokacin da ya gama sallah, in ana faɗa ma za ka yi mamakin su. Duk ba za mu iya yi ba. Saboda haka mutumin da ke ce shi baya addu'a bayan sallah, Allah ne ya hana shi ƙofar sa, za ka yi da shi? Allah ya hana shi ya tsaya a ƙofar Allah ya roƙe shi, sai a bar shi. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shine sakamakon su. Wato sunna ne ka yi addu'a, tasbihi da tahmidi da takbiri, wato subhanallah walhamdulillah Allahu akbar a bayan sallah, 33 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ko kuma wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bayan sa kana iya addu'a da duk abubuwan da Allah ya fore maka. Babu wani abu. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mamaki mutumin da an yi sallama sai ya tashi a guje yana fita daga masallaci. Annabi ya ce ai wannan aikin munafukai ne, a kirawa ne din, me yasa ya fita? Sai ya ce ya manzon Allah, rigan nan shine nawa da matata duka.
Na zo na yi sallah da shi, zan koma kuma a can ɗaure ni, in ɗaure ɗamara ko wani abun sa ko in sa wando in zauna in bata rigan ta rufe jikinta ta yi sallah. Tana gida. Shi yasa na ina gudu zan ba, ya ce to daidai. Sai ya ce masa gobe sai ka zo. Ya zo sai ya ba shi shawara. Ya ce ga na baka wannan, ka sayi gatari ka je ka jeji, ka yanke abin nan itatuwa ka sayar, kar in ganka sai bayan mako 2. To da ya zo da mako 2, ya zo ma da guzuri da menene, da guzuri da alherin da ya samu. To kaga wannan yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fore mu da munafiki shine ba zai iya yi addu'a bayan sallah ba. Amma akwai littafi ai wanda na rubuta kan wannan mas'ala. Itmamul Minna. A ciki duk na kawo bayanai, Allah zai taimake mu.
Amin. Wani na tambayar hukuncin wanda ya haɗi jinin da ya fito daga dadashinsa ko daga haƙori, shi zai ɓata azumi?
Zai ɓata azumi. In jini ne ya haɗe da haɗe da yawu da ruwa-ruwa, zai ɗan ɓata azumi. Saboda haka ai ba a so a yi wannan. Duk abin da zai fita daga bakin ka ɗin, kar ka yarda ya je makogoro. In bai je makogoro ba, ba komai. Amma in dai ka haɗe shi ya je makogoro, ya wuce makogoro ya shiga ciki, to akwai abin nan, abu zai ɓata azumi. Sai dai riq, wannan riq da Hausa, yawu ƙanƙani, ƙarami. Wannan ya ka haɗe kamar bayan ka tofa ka haɗe wani abu, wannan ba komai, an afuwan ne.
Wannan kuma shi ma tambaya kan hukuncin mai azumi da ya shaƙi turare wanda yake da hayaƙi, turiri.
Tiriri na hayaki. Yawa, na hayaki ba, na yana fita daga tukunya, baya karya azumi.
To ya ce kuma zai halatta musulmi ya shafa turare da
Ana iya shafa turare hafifi wanda yake ba zai bata azumin ba. Kana iya sa turare kaɗan. Amma ba taba, wato ba a sa ce yana daga cikin abin da suna bata azumi ba ne.
Na'am. To malam ya isa daga lokaci.
Ya ce ma ya ma'asharal jinni wal insi.
To wannan ya ce wannan ko wai akwai annabawa da aka aiko wa aljannu bisa wannan ayan na ya ma'asharal jinni wal insi alam
Kuma ga Annabi Muhammadu ya aiko shi ga aljannu ba?
Na'am.
Ai Annabi Muhammadu ya aiko shi ga mutane da aljannu.
Na'am.
Saboda haka aljannu su ma al'umma ce wadda Allah Ubangiji yana aika musu.
Na'am.
Kuma daga suna karɓa daga annabawan Bani Adam, suna horon mutanensu.
Na'am.
Ba mamaki shi.
Na'am. To amma akwai annabi aljani?
Wannan shine abin da Allah Ubangiji bai faɗa ba a cikin Qur'ani. Rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka. Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka annabawa sun ce 124,000 ba?
Na'am.
To kaga 25 ne kurum abin da aka bayyana mana cikin Qur'ani.
Na'am.
Sauran duk ba ambaci sunansu ba.
Na'am.
To wa ya sani, watakila ma aljannu ma suna ciki.
Na'am.
Saboda haka irin waɗannan abubuwa mutum ba zai yi kokonton su ba.
Na'am.
A bari da Allah ya naɗe su, ya rufe su, a bar su a naɗe.
Na'am.
Kuma haka dai, amma dai mun sani Allah kam ya aika da manzanninsa cikin kowace al'umma.
Na'am.
Wa in min ummatin illa khala fiha. Aha. Allah Ubangiji, wato kowace al'umma ya aiko mata da mai gargaɗi.
Na'am.
Saboda haka za mu ɗauka aljannu suna da nasu, annabawa suna da nasu masu gargaɗi. Annabawansu daga Bani Adam ko kuma daga irinsu, wannan shine abin da ba za mu sani ba. Amma dai mun san Annabi Muhammadu, Allah ya aiko shi ga kowa da kowa, fari, baƙi, aljannu da mutane da mala'iku ma gaba ɗaya.
Na'am.
Dukansu al'ummarsa ne.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Amin.
آمين يا رب العالمين.
آمين.
آمين.
اللهم آمين. آمين.
آمين.
اللهم آمين. اللهم آمين. آمين.